Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Shatu Garko sarauniyar kyau ta yi magana a karon farko, an karrama Adam A. Zango, Maryam Jan Kunne ta dawo fim. Tun bayan da musulma Bahaushiya Shatu Garko daga Kano ta samu nasarar lashe kambun gasar sarauniyar kyau na ƙasa, ake ta maganganu nan da can kan lamarin. Inda hukumar Hisba ta sha alwashin kiran iyayenta ta faɗakar da su kan illa abin da ta yi, wanda hakan ya ƙara ta da ƙuran lamarin. Mutane sun kashi biyu kan wannan lamarin, inda kaso na farko ke goyon bayan Hizba da sauran malaman addini da ke ganin shiga gasar sarauniyar kyawun haramun ne kuma abin Allah wadai ne. A ce musulma ta shiga wannan abu na tallata sura da tsiraici da sunan sarauniyar kyau. Sai kuma ɗaya tsakin da ke ganin wannan wani ci gaba ne a ce ana wani abu a ƙasa so 43 ba taɓa samun wanda ya lashe daga yankin arewa ba sai wannan karan. Kuma abin alfahari, wacce ta lashe din bata bayyana surarta ba, ta sa ɗan kwalinta, abin da duk masu fafata gasar babu wacce ta taɓa sawa, kuma ta rufe ko ina a jikinta. Sai dai kawai kayan sun kama jikinta. Wanda suke ganin wannan abin alfahari ne a ce musulma mai shigan musulunci ta ci nasara akan masu bayyana tsiraici, wanda a ganin su goya mata baya da alfahari da nasarar da ta yi ta hanyar rufe jikinta zai ƙarfafa gwiwa 'yan matan masu koyi da arnan can masu bayyana tsiraici. Su san ko da sun bi tsarin suturta jiki kamar yadda addini ya tanadar, za su iya nasara a ko menene, ba sai sun bayyana tsiraicinsu ba. A ƙarshe dai, Shatu Garko ta samu zantawa da BBC Pidgin, inda ta bayyana irin sakonnin da take samu na suka da ƙorafin rashin dacewa abin da ta yi, amma ba ta da yadda ta iya, gaban sarauniyar kyau ya riga da ya hau kanta. Kana ta bayyana irin ƙalubalen da ta fuskanta da yadda ta ji bayan da aka bayyana ta a matsayin sarauniyar kyau ta 44 da sauran abubuwan da za ku ji a cikin hirar.
No one has called me, but
Ba wanda ya kira na, amma ina samun tsokaci da sakonnin karta kwana masu yawan gaske, ana cewa na fidda tsiraici ko na wani abu da bai kamata ba.
I was naked. I'm doing the wrong thing. Some people that are not even Muslim said I'm spoiling the Miss Nigeria culture.
Wayanda ba musulmai ba kuwa na korafin cewa na ɓata al'adar shirin na sarauniyar kyan Najeriya.
Honestly, I don't reply them.
A zahirin gaskiya ba wanda nake tankawa, ba na cewa komai, kawai sai dai in ci gaba da abin da yake gabana.
I don't say anything. I just move on. The crown is already on my head, so there's nothing I can do.
Saboda kambun sarauniyar kyau ya riga da ya hau kaina, ba da kuma wani abu da zan iya yi akan haka.
My name na Shatu Garko, and
Sunana Shatu Garko, ni ce mai riƙe da kambun sarauniyar kyau ta 44 a Najeriya.
When they announced my name as the 44th Miss Nigeria, it shocked me.
A yayin da aka ambaci sunana a matsayin sarauniyar kyau ta 44, abin ya matuƙar girgiza ni.
I was surprised.
Na sha mamaki, abin ya girmame min, amma kuma na ji daɗi ba kaɗan ba.
I was excited.
Kawai sai na fashe da kuka, kukan farin ciki.
And then I started crying, like tears of joy.
Nan fa aka fara tafi ana shewa.
And everyone started shouting and clapping. For the past 4 or 5 days, it feels emotional.
Tsawon kwanaki 5 ina jin wani iri, ina jin wani yanayi daban, amma ban jin cewa akwai wani abu da ya canja.
I don't think anything changed. When I was growing up, I always wanted to be
A yayin da nake karama, kullum tunanina shine in girma in zama sarauniya. Saboda ina gani a TV mutane da dama suna zama sarauniyar kyawun Najeriya. Abin yana matuƙar burge ni kuma ina son in kasance sarauniyar kyan Najeriya.
I didn't know anything about it, but
Ina so in zama sarauniyar kyawun Najeriya duk da ban san ta yaya ba. Ban ma san komai game da lamarin ba, amma ina son a ce min sarauniyar kyan Najeriya. Musan a lokacin da muke yara muna da kayayyakin wasa wanda ciki har da irin kambun sarauta da wasu abubuwa haka. So na kan saka kambun sarauta ta a kaina ina cewa, "Ah, ni ce sarauniya, ni ce sarauniya." Baya ga haka, ina da wata 'yar uwata da take kira na 'yar sarki, wanda hakan ya saka nake jin cewa eh, tabbas ni 'yar sarkin ce. Amma ina ga yanzu sai dai ta ce min sarauniya.
The things where I win as the 44th Miss Nigeria.
Abubuwan da na ci nasarar samu a gasar sarauniyar kyawun Najeriya na 44 sun haɗa da naira miliyan 10, zama a babban ƙawataccen gida na shekara ɗaya, hulɗar wakilcin tallace-tallacen kamfanuka da kuma mota.
I think the most challenging
Ina ganin ƙalubale mafi girma da na fuskanta a yayin girma na shine makarantar sakandare. Kasancewa ta musulma a makarantar masu yada addinin Kiristanci, mabiya addinin Katolika, ba abu ne mai sauƙi ba, irin kushe da wasu abubuwa. Sai dai kuma cikin ƙanƙanin lokaci muka saba, domin ba a tilasta mana yin wasu abubuwa da ba su danganci addinin mu ba.
Adapt to the environment and everything because we're not forced to do anything that was out of our religion. Honestly, Nigerians like
A zahirin gaskiya, 'yan Najeriya suna da son ƙalubalantar mutane. Mutane da dama sun ce shugaban ƙasa ne ya biya aka bani kambun sarauniyar kyau. Wasu kuma sun ce gwamnan jiha ta ne ya biya aka bani kambun da sarauniyar kyau. Wasu kuma suka ce iyayena ne suka biya masu shirya gasar ta sarauniyar kyau suka bani kambun, wanda duk ba haka ba ne.
That's Nothing, it's not true. Like, wetin I wan do with my
Abin da zan yi da kambi na sarauniyar kyau a wannan shekara ɗayan shine zan kawar da ƙarancin ƙunzugun mata da mata ke fama da shi, da kuma ganin na wayar da kan 'yan mata da mata yadda za su kare lafiyarsu a yayin jinin al'ada. A nan kuma, ƙungiyar agaji ta Jama'atu Nasril Islam ce ta shirya wani taron samina don wayar da kai kan muhimmancin zaman lafiya da haɗin kai a masallacin Sheikh Dahiru Usman Bauchi da ke Kaduna, unguwar Tudun Wada. Inda a cikin wayar da ƙungiyar ta karrama har da jarumin Kannywood da Adam A. Zango, inda suka ba shi kambun girmamawa na Saiful Islam.
Abin da zan yi magana dai bai wuce magana ne akan zaman lafiya wanda shi ne kowane ɗan Najeriya ya fi fata ya kasance a cikin ƙasar baki ɗaya. Abubuwa da dama waɗanda da ba su faruwa yanzu suna faruwa, kuma duk wanda ka tambaya ba shi da amsar da zai bayar na ganin cewa an zauna lafiya, sai dai wannan ya faɗi nashi, wannan ya faɗi nashi, wannan ya faɗi nashi. Zaman lafiya abu ne guda ɗaya a iya ilimina, shine hakkin bil'adama.
Tsohon jaruma Maryam Jan Kunne ta yi wa masana'antar shirya fina-finai na Kannywood kome bayan tsawon shekaru da barin masana'antar. Bayan ta yi aure, ta haihu, ta kuma shiga siyasa, sai yanzu ta yanke shawarar waiwayar tsohuwar sana'antar ta wasan Hausa. Ga wanda suka daɗe suna bibiyar fina-finan Hausa sun san jaruma a fina-finai musamman na kamfanin Two Effect Empire irin su Jan Kunne, Gidauniya, Jarida da sauransu. Wanda kuma jarumar ta kasance tsohuwar budurwar jarumi Sani Danja da aka dinga zaton ma ita zai aura, sai kuma Allah bai sa in yi da ita ba. An tsinka jaruma auren ɗaukar shirin fim ɗin Akasi, wanda aka ji jaruma Saratu Dasu na gabatar da ita a matsayin tsohuwar jarumar da ta yi wa masana'antar dawayya.
Ki ce ke ba za ki zama gidan aure ba, kuma mutumin nan mai kuɗi ne, kuma ni kin gani zani daban, ɗan kwali daban, riga daban. A ce baki zauna gidan miji kin gidan mai kuɗi kin aura ba, to kin to ne talaka za ki aura? Ni ki gumi kin gumi. Allah, magani da kuɗi ake siye, ba a siye da mutunci. Abinci da kuɗi ake siye, ba a siyan abinci da mutunci. Kayan sawa da kuɗi ake siye, ba a siye da mutunci. Ke komai da kuɗi ake siye. Ba taɓa jin inda aka ce bari ni aure gidan mutunci ba. Wai mutunci ya fi kuɗi, ni fa kuɗi ya fi mutunci a gona.
To kun ji ne.
Uban baban.
Lala ku rufe mutane baki, abin da ba kun kyauta kenan.
A'a, Osi, me ya haɗa ku?
Ai yaya, tunda ka tafi a gidan nan, kwata kwata ta hana mu sakewa. Ka ba da dama okay mai wannan ba da amma tana ci mana mutunci ne da abokan gaya ina ga su nan.
Salma, ba ki ji abin da na gaya miki ba ne a baya?
A saman fuskar wa fyaɗe fa.
Ke? Shirin da zaki min kenan?
Shirin me zan maka?
Saboda tsabar kiyayya har ta kai abin da min kenan? Yaya?
Wallahi ba shirin.
Salma, ba na saka. Ki dubi ƙanina ki rasa abin da zaki ja ku tashi sai irin wannan magana?
Ka zo mu je ka gani abin da suka aikata. Tun da ka koma bayan sa, zo mu je ka gani.
Osi, ni ko wannan yana da kamar na ga zai kira ba zan bubbuga ya kasa.
Karjan kunne a fim ɗin Akasi ta fito a abin tausayi, ga ta nan. Say hi. To, Amina. Ya yi zai za ta koma. To, a sorry, minti ɗaya. Akasi series, ga daraktocin, kowa ya faɗi sunansa da sauri. Minti ɗaya ne. Akasi. Eh. Akasi. Ƙaramin su ga babban, ƙaramin su, babban su Arewa 24. Eh, to ga producer Yakubu. Eh, ga ni kuma.
Mama da ce.
Yawa, barin da ɗayan haka ma.
Sai mama.
Fim ɗin Akasi. Akasi. Series, amin. Day 5. Yau 25th December 2021. Thank you. Hi. Love you all. Hi. Ma ga Hajiya Maryam Abubakar ta da harkar fim cikin ikon Allah. Maryam jan kunne. Rudman.
Wani mata sannu da zuwa.
Yawwa, a fim ɗin Akasi. Eh, Balala bai yi magana ba. Shine DOP. Eh, ga director can. Kowa ya faɗi sunansa. Abdulhamid, to ga kana. Na labari na, ogan labari na. To alhamdulillahi, ga mu muna fim ɗin Akasi. Eh, a series film ne Akasi, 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 Akasi.
Akasi.
Allah ya ba mu sa'a. Yawa, ga kana. To ai sai da kansa yake karewa ne, dole in ci gaba da bayani. Minti ɗayan bai in share fuska tsofai tsofai da ni in share fuska, wanda kyau zan yi. Wanda kyau zan yi. Ido ya mutu, ai kwalli bai tada shi. Ko da ke ina da wani sirrin kwalli, wallahi mai tada idan. Na rantse da Allah. Abin da zan yi, wallahi na rantse.